Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 9. Nan da nan sabon tunani ya kutso wa zuciyar Umaima, ta tabbatar ashe ba ita kaɗai ce ke da matsala a rayuwa ba. Sai ta ji Faɗuwa ta burge ta da ta mayar da komai ba komai ba, ta ci gaba da rayuwarta cikin ƙawaye da abokai, tana walwala tamkar ba ta da matsala a rayuwa. Amma ita sam ta kasa yin haka. Ina ma zuciyarta za ta samu juriya da tawakkali irin na Faɗuwa. Faɗuwa ta katse mata tunani yayin da ta ambaci sunanta. Umaima, kalle ni. Kin ga alamar damuwa ko fushi a fuskata? To haka kowa yake dannewa ya manta da komai. Shekaru na 38 a duniya, amma ban yi auren fari ba. Kin ga nan da 'yan shekaru zan shiga layin tsofaffi waɗanda haihuwa za ta iya ɗauke musu, kuma ban haifi ko ɗaya ba. Har yanzu Allah bai kawo min miji ba, gashi ina son aure. To ya na iya? Sai in daina yin dariya ko kuma sai na tsani mutanen da babu ruwansu? Su suka ɗora min? Allah ne yake jaraba ni ya ga yaya zan yi, kuma insha Allahu zai yaye min. Ko ban samu a duniya ba, zai yaye min a lahira. Na yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Sai ta ƙyalƙyale da dariya saboda yadda ta ga sun tsura mata ido suna kallonta, kai ka ce talabijin suka sa a gaba. Su duka suka yi murmushi gami da jan doguwar ajiyar zuciya. Abdulsabur ya ce, "Ni har na rasa abin da zan ce da ke, saboda tsabagen tausayi. Sannu Faɗuwa, sannu da ƙoƙari gami da juriya. Allah ya ji kan mahaifanki da ɗan uwanki, ke kuma Allah ya warware miki. Wallahi ni dai ganin ki kawai nake yi, amma ban taɓa tunanin kina cikin irin wannan halin ba. Dan ba mu taɓa zama mun yi hira irin haka ba. Na dai ga alamar kamar baki da miji, sai na tunanin ko mutuwaye ko kuma kun rabu, yaranki kuma suna can ƙasar ku." Faɗuwa ta girgiza kai ta ce, "Babu ko ɗaya, haka nake ni kaɗai, ba ni da kowa." Umaima ta ce, "Kai, Allah sarki, Allah ya ji kansu, mu kuma ya kyautata namu zuwa." Faɗuwa ta share hawaye ta ce, "Amin, na gode." Dukkansu kasa cin sandwich ɗin suka yi, sai ruwan shayin dai suka ɗan kukkurɓa suka ajiye saboda tashin hankalin abubuwan da suke fitowa daga bakin Faɗuwa. Dukkaninsu sai suka ɗunguma zuwa kujerar da ke falon suka fara kallon wani fim da ake yi a MBC Action mai suna Nikita. Faɗuwa ta dubi Umaima ta yi murmushi ta ce, "Umaima, zan so na ji tarihinki. Me yasa kika shiga damuwa haka? Na ga shekarunki ba su yi nisan da zaki damu don biki aure ba. Me ya matsalarki?" Nan fa Abdulsabur ya ware ido da kunnuwa yana kallo yana kuma sauraron ta, don ya ƙugu ya ji wace ce ita. Sai kunya ta rufe ta, ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ƙasa gami da sosa goshi. Bata san ta inda za ta fara amsa waɗannan tambayoyin ba. Jin ta yi shiru, Abdulsabur ya gyara zama yana faɗin, "Mu da ke mun zama ɗaya. Yanzu mun zama ‘'yan uwa masu ƙaunar juna da tausayawa. Kamar Faɗuwa, kin ga yau na fara jin labarinta. Sai na ji na sake shakuwa da ita, kuma zan yi tattalinta wajen kula da walwalarta kuma na taimaka mata da shawarwari. To haka musulmai ya kamata su kasance, musamman ma makwabta." Umaima ta gyaɗa kai tana faɗin, "Haka ne, to ka fara bani labarin ka tukunna sai in bada nawa." Abdulsabur da Faɗuwa suka kwashe da dariya. "Labari na kike so ki ji kafin ki bani naki? To ki gyara zama ki karkaɗe kunnenki don ki sha labari na. Za mu ji ni da Faɗuwa waye wanda rayuwarsa tafi abin tausayi." Faɗuwa da Umaima suka gyara zama suka zuba mai na mujiya, sannan suka baza na zomo suna sauraron sa, don kuwa sun ƙagu su fara jin labarin. Labarin Abdulsabur. Sunana Abdulsabur, sunan mahaifina Abdulrashid, mahaifiyata kuwa Habiba. Mahaifina mutumin ƙasar Ghana ne a cikin garin Accra. Duk da dai asalinsa ba Kano ne, zama ne ya kai mahaifansa Accra aka haife shi a can. Mahaifiyata kuwa mutuniyar Kano ce a wani gari da ake kira Gwarzo. Kasuwanci tsakanin Accra zuwa Legas zuwa Kano shine sana'ar da mahaifina yake yi shi da 'yan uwansa da kuma abokansa. A dalilin haka ne ya zo Kano har ya haɗu da mahaifiyata. Aka yi rufa-rufa aka haɗa baki da tsohon da yake yi musu masauki a Kano mai suna Malam Barau. Ya ce shi ne mahaifinsa, aka ba shi auren mahaifiyata, ba tare da danginta sun san gaskiyar magana ba. Bayan an yi biki suka tare a unguwar Ƙofar Nasarawa kusa da gidan sarki. Gida ɗaya suke da Malam Barau, don haka mahaifiyata ta zaci Malam Barau shine sirikinta wanda ya haifi mijinta, ko kuma yaya ga mahaifinsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Zama suke na girmama juna da martaba juna har Allah ya albarkace su da samun haihuwa. Aka haifi ni Abdulsabur, kuma Malam Barau shi ya zaɓa min sunan, ban ci sunan kowa ba. Shekaru na 4 a duniya aka haifi ƙanwata aka saka mata suna Kausar.
Ni da Kausar mun taso cikin kuncin rayuwa, shi kanshi gidan Malam Barau ɗin ɗan ƙarami ne. Gashi matansa biyu, ‘'ya'ya rututu. A hakan aka yanki ɗaki ɗaya kacal aka zagaye mana, ko kicin babu, sai dai mu yi girki a ƙofar ɗaki. Ban ɗaki kuwa sai dai mu ɗauki buta mu zagaya gidan Malam Barau mu bi dogon layin shiga ban ɗaki. Babu maganar makarantar boko ma a nan. Haka muke a zuba tare da sauran yaran unguwa, sai dai muna zuwa makarantar allo safe da yamma. Mahaifina matafiyi ne, bai cika zama a gida ba, saboda yanayin kasuwancinsa tsakanin Kano da Legas zuwa Accra. Kuma ya fi daɗewa a Accra, ashe can ne garinsu, kuma can ya fi sabawa da shi, ya fi zama a can. Mu sai ya shafa watanni 6 bai zo ba, kayan abinci ya ƙare, babu kuɗi, sai mu ta fama bara ce kawai ba ma yi. Allah sarki uwa. Mahaifiyarmu Ummu Habiba muke kiranta, ta sha wahala da mu. Saboda tsabar surfiye da daka har zannuwanta yayyagewa suke, ba a ma magana hannayenta da duk sun yi kanta, don kawai ta ba mu abinci mu ci. Rayuwa kenan, kowa da kalar tasa jarabawa. Allah dai ya yaye wa kowa kunci a rayuwarsa, ya ba mu ikon cinye jarabawar mu duniya da lahira. Babu irin sana'ar da mahaifiyarmu ba ta yi ba, har da irin sana'ar nan da mata suke yi a kasuwar Rimi ta siyar da tsofaffin kayan sakawa. Ba zan taɓa mantawa ba, an taɓa kawo mata dillancin wasu kaya atamfofi da leshina akan ta je ta siyar za a bata lada. Ashe kayan sata ne. Mai kaya ko ta kama kayanta a wajen siyarwa, da aka bi diddigi aka gane mahaifiyata ce ta siyar. Haka aka taho da 'yan sanda aka kama ta har gida. Kwanan Umma Habiba 5 a ɗaure a ofishin 'yan sanda. Hankali na ya matuƙar tashi daga lokacin na ƙudurin niyyar neman sana'a yi kowace iri ce idan dai halakce. Don na hana mahaifiyata irin wannan wahalar. Malam Barau ne ya dinga kaiwa da kawowa, da kyar aka samu aka fito da ita da sharaɗin sai ta biya mutane kuɗinsu. Bayan bata ci kuɗi ba, lada dai kawai aka bata wanda bai taka kara ya karya ba. Da ta yi wa matar da ta sato kayan ta bata tallar magana cewa ta kawo kuɗaɗensa a mayar, sai matar ta ce ita tuni ta kashe kuɗi. Don haka tsohuwar fankanmu da tsohon gadonmu mai rumfa aka ɗauka aka siyar, aka biya mutane kuɗinsu. Mu kuma muka koma bacci akan tsofaffin tabarmi da tsummo karan kayanmu. Abdulsabur ya cije leɓe yayin da hawaye mai zafi ya gangaro masa, ya kasa ci gaba da magana saboda tsananin ƙunar da zuciyarsa take masa. Faduwa ma ta matsa hawaye ta girgiza kai ta ce, Allah sarki, ka sake tuna min da uwata. Ita kaɗai na sani a duniya, ta tafi ta bar ni. Umaima ta rintsa ido ita ma sai ga hawaye. Tabbas, ita ma ta tuna da tata tsohuwar. Abdulsabur ya sa hannu a aljihu ya zaro hankaci ya share hawayensa, sannan ya goge hancinsa ya ci gaba da cewa, wai duk abin nan da ake, wai sunan mahaifina yana raye a duniya. Sai ya yi tafiyarsa ya bar mu. Abincin da yake bari da kuɗin cefane bai fi na wata guda ba, sai ya tafi ya watanni 6 sannan ya zo. Kuma da ya zo iyakacinsa wata ɗaya ya koma. Sutura dai sai sallah zai yi mana kala ɗaya ɗaya, su ma ba na kirki ba. Kafin shekara ta zagayo duk sun kekece. Mahaifiyata ta so ta dinga riƙe hannun Kausar suna zuwa bara na hana su, na ce su zauna a gida ni zan fita nema. Shekaru na 11 amma tuni na saba da dako a kasuwar 'yan rodi wadda ke ƙofar ruwa. Tokar itace ce muke ɗaukowa a ka mu kai wa masu ƙarafa, su kuma su bamu ₦2 ko ₦3. A yini dai bai fi na samu ₦5 ba. Ba zan taɓa manta ba akwai wata rana da na ɗauko toka a cikin wani ƙaton daro, ashe akwai garwashi a ciki ban sani ba. Tururin zafin ne ya cinye kwalin da na ɗora a kaina ya soma cin gashin kaina. Sai da ya fara ƙona fatar kaina sannan na ji zafi na yi wurgi da daron. Sai ga gashina kamar an yi gobara. Ranar babu kuɗi saboda na zubar da toka ga ciwo a kaina. Don haka a ƙafa na daɓo gida, ga nisa ga yunwa ga kuma ciwo. Ina zuwa gida na iske dandazon jama'a wai mahaifina ya rasu. Na gigice na tambayi ina gawar aka ce wai an binne shi a can. Sai mamaki ya kama ni, me yasa ba a kawo shi wajen mahaifinsa ba da ‘yan uwansa an binne shi? Mun yi kuka sosai musamman ma mahaifiyata. Ashe ita kaɗai ta san tashin hankalin da za ta shiga nan gaba. Muna nan dai har ta gama ta kaba, ni nake fita in yi dako in kawo mana abin da za mu ci garau-garau mu kwanta. Ran nan sai ga Malam Barau da abokan mahaifina su uku, su ma 'yan Ghana ne suka shigo ɓangaren mu. Suka kira mahaifiyata suka zazzauna sai aka kore mu waje wai suna so su yi magana da ita. Na kama hannun ƙanwata muka fice, na zaunar da ita a ƙofar gida sai na dawo na laɓe. Don ina so na ji abin da yake faruwa. Kamar yadda Umma Habiba ta girgiza kai ta razana da jin bayanin su, haka ni ma na ɗimauce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulsabur ya shiru ya dafe kai ya kasa ci gaba da magana. To me ya faru? Umaima ta tambaya a gigice. Abdulsabur ya ɗago da jajayen idanuwansa ya dube su. Allah dai ya yaye mana masifa. Allah kar ya maimaita mana bala'i.
Wato gaskiya ce aka feɗe ta daga wuya har bindi. Malam Barau ya faɗi duk wani ƙulla-ƙullar da aka haɗa wajen auren Umma Habiba, aka ce shi ne mahaifinsa, alhalin bai san shi ba ma, sai dai ta sanadiyar kasuwanci. Malam Barau ya ƙara da cewa shi yake ba su masauki idan sun kawo kaya daga Ghana. Ashe zaman nan da muke yi a gidan Malam Barau, haya muke yi. Duk shekara mahaifina yana biyan shi. Don haka mahaifina bai da wata alaƙa da Kano, danginsa duk suna Accra. Waɗannan kuma da suke tare da Malam Barau su ne abokansa daga Accra. Kuma su ne suke kasuwanci tare da mahaifina, sannan su ne suka kawo Malam Barau labarin rasuwarsa. Sun shaida cewa iyaye da kakannin mahaifina 'yan Accra ne. Mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa tana nan a raye, wato kakarmu. Kuma yana da 'yan uwa da yawa waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da kuma waɗanda suke uba ɗaya kawai. Sannan yana da mata biyu a can da 'ya'ya takwas. Kuma bai faɗa musu ya yi aure a Kano har ya haifi 'ya'ya biyu ba, sai bayan rasuwarsa aka faɗa musu. Don haka suka ce babu ruwansu tunda bai faɗa musu ba. Haka suka rabe gadinsu, duk da kuwa an nuna musu hotunan mu a cikin kayansa. Kenan mu mun tashi a tutar babu, ba mu da gado a can. To ashe ma nan gidan ba namu ba ne. Allah ya isa tsakanina da ku da shi da ya mutu, kun ci amanata. Kalmar da Umma Habiba ta dinga faɗa kenan, ta tashi da gudu ta shiga ɗaki tana kuka. Subhanallahi. Sai na silale a gun na riƙe kaina, har su Malam Barau suka fito suka iske ni a nan inda nake a laɓe. Sun tausaya min matuƙa. Baba Muktar ɗaya daga cikin abokan babana ne ya jawo hannuna ya riƙe yana bani haƙuri. Ka yi haƙuri Abdulsabur, ka zama jarumin namiji, ka taimaki mahaifiyarka da ƙanwarka. Gata ɗaya za ka yi wa kanka a duniya shine ka yi karatu. Ka shiga makaranta, ka dage ka yi karatu duk rintsi, sannan rayuwarka za ta yi haske. Ya damƙo kuɗi daga cikin aljihunsa ya miƙa min. Sauran abokansa ma suka bani kuɗi mai auki. Suna tafiya ban shiga gida ba sai na je na kama hannun ƙanwata na ce mata ta zo mu je mu shiga makarantar boko. Da rana tsaka headmaster makarantar gwamnati na unguwarmu ya ganni a cikin ofishinsa. Na yi masa bayani kuma ya fahimce ni. Amma bai gamsu ba har sai ya ga manyana. Ya ce na je na taho da wani babba. Na je na samu Malam Barau na shaida masa, sai ya dariya ya ce da ni, kada ma ka ɓata lokacinka wajen yin boko. Abu mafi sauƙi a gare ka kawai ka tafi kasuwa. Na fito na je na samu mahaifiyata na ce ta zo ana neman ta a makarantar boko, sai ta yi mamaki da jin hakan. Ta hau rawar jiki tana dafe ƙirji tana tambaya ta wai ko lafiya? Na shaida mata lafiya ƙalau, Kausar ma tana can ofishin shugaban makarantar, shi ya ce na kira babba. Aiko sai ta daɗa gigi cewa ta ɗauka laifi ta yi, ta hau karkarwa jiki. Haka muka ɗunguma muka tafi. Da muka isa sai ta tambaye shi ko lafiya, me muka yi? Sai shugaban makarantar ya yi mamaki da jin kalaman mahaifiyata, amma sai ya mata bayanin abin da na zo na ce da shi. Ta girgiza kai ta ce, ba ni na turo su ba, ba ni da kuɗin da zan saka su a makarantar boko. Shugaban makarantar ya ce, aha ba, babu abin da zaki biya ai, makarantar gwamnati ce. Kawai dai zaki sai littattafai da kuma kayan makaranta da za su saka, wasu littattafan ma a makaranta ake ba su. Nan umma na ta ce, to ai ba ni da kuɗin siyan kayan makarantar ma. Idan kuma ya fara zuwa makaranta waye zai je ya yi da ko ya samo mana abin da za mu ci? Ai shi ne mai fita neman, don haka ba na son karatun nan. Nan na fito da kuɗi daga aljihuna ina faɗin, ina da kuɗi. Baba Muktar ne ya bani ya ce na shiga makarantar boko shine kaɗai zan yi wa kaina gata. Shugaban makaranta ya farin ciki da jin haka, sannan ya ɗora da cewa, wannan haka yake yaro, ka daure ka yi karatu. Hajiya ki bar shi ya yi karatu don inganta rayuwarku gaba ɗaya. To ba ta da ta cewa, don haka ta yi mana addu'ar Allah ya sa albarka a karatun da za mu yi. Sai dai Kausar ce ake ta shawara a kanta, na ce a saka mu aji ɗaya. Daga makarantar kasuwa muka wuce da Umma Habiba ta yankar mana yadin makaranta aka kawo wajen tela ta ɗinka mana, muka fara zuwa makaranta. Ajin namu duk yara ne daidai Kausar, don haka duk nafi 'yan ajin girma, a haka dai nake ta zuwa duk da tsokanar da nake sha a wajen yaran. Wai gardi a cikin yara da dai sauransu. Ban damu ba, haka nake zuwa makaranta idan na dawo na tafi kasuwa neman kuɗi. Sana'a kala-kala babu wacce ba na yi ta ƙarfi, in samo kuɗi na zo na yi mana tuwon masara miyar kuka, kullum shine abincin namu. Malam Barau kuwa ya yi mana mutunci don ba ma biyan haya, kyauta muke zaune. Ya ga babu yadda za mu yi. Ni ne monita a ajinmu, na fi kowa ƙoƙari, daga ni sai ƙanwata Kausar. Ta iya karatu sosai, haka ma ba daɗewa ta fara iya rubutu, kai ka ce dama a gida an taɓa koya mana. Muna aji uku na firamare Malam Barau ya rasu, ko wata ɗaya bai yi ba iyalansa suka ce mu tashi mu ba su gidansu. Tashin hankali fa a nan ya same mu. Don kuwa ba mu da mafita sai dai mu koma Gwarzo wajen danginta. Duk da ba ta da uwa da uba, amma tana da ‘yan uwanta, kuma da akwai ɗakinta na gado a can.
Duk da dai na ƙasa ne, haka muka tattara muka koma can muka zauna. Bayan mun koma Gwarzo ne aka yi cuku-cuku na samu na shiga sakandaren maza ta kwana, na bar Kausar a gida suna ta sana'ar cura fura ita da ummanmu. Ba laifi, talauci ya ragu saboda rayuwar ƙauye da sauƙi akan ta birni. Duk inda ka samu rogo da gyaɗa ka ci na ₦5 sai ka yi ni kana shan ruwa. Mahaifiyata ta yi wani auren a cikin garin Gwarzo. Ta tafi da Kausar, don haka ni kaɗai aka bari a cikin gida wajen dangi. Yau na kwana a gidan wannan, idan an mun gori gobe na koma gurin wancan. Har na fi so na koma makaranta idan mun yi hutu don na fi jin daɗin makarantar. Saboda ina tare da abokanai na 'ya'yan masu hali da ƙiƙai, waɗanda ni nake ba su amsa su kuma su bani kuɗi ko biskit da madara. Kun san Allah baya haɗa mutum ɗaya komai, ni ya bani ƙoƙari ya hana ni dukiya, su kuma ya yaye musu talauci ya ɗauke ƙwaƙwalwar. Mahaifiyata ta haifi 'yan biyu a gidan sabon mijinta, mace da namiji, Hassan da Husaina. Da ta kuma samun ciki garin haihuwa ta samu matsala, nan Allah ya ikonsa mahaifiyata ta rasu ba tare da ta haifi cikin ba. Muka zamo babu uwa babu uba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faduwa da Umaima suka haɗa baki suna faɗa. Allah sarki, Allah ya ji kanta, cewar Umaima. Faduwa ko rushewa ta da kuka, daga dukkan alamu ta tuna ranar da tata mahaifiyar ta rasu ne. Abdulsabur ya goge hawaye ya ci gaba da cewa, dangin baban Hassan da Husaina suka ɗauke su, ni da ƙanwata ne abin tausayi. Ina makaranta ina tunanin Kausar saboda na san babu mai kula da ita. Sannan idan na dawo bana jin daɗin halin da nake iske ta, abinci a wulaƙance ake bata. Haka babu mai kula da lafiyarta da tarbiyyarta. Ba zan manta ba muka taɓa yin faɗa da wani ɗan yayar ummanmu mai suna Gali. Ya mun gori wai shegu waɗanda ba a san asalin babansu ba. Tun daga wannan lokacin na ƙudiri aniyar sai na nemo dangin mahaifina. Ina aji 4 na sakandare na daina zuwa makaranta, na shiga aikin gona sosai. Muka samu amfanin gona a gonar da mahaifiyata ta bar mana gado. Na siyar da abinci buhu-buhu, na ƙunshe kuɗina na ɓoye. Na dawo Kano na sami Yaya Bala, babban ɗan Malam Barau, na ce ya kai ni wajen da su Baba Muktar suke sauka, abokan babana. Na ci sa'a kuwa a lokacin sun zo gari, ya kai ni har masaukinsu. Sun yi mamakin gani na ƙwarai, bayan mun gaisa na shaida musu rasuwar Umma Habiba. Sun girgiza da jin hakan kuma sun tausaya min gami da yi mata addu'ar Allah ya ji kanta. Na ce musu so nake su kai ni wajen dangin mahaifina a Accra. Sai suka hau kama kama da alama ba sa so su kai ni. Na ce ni dai ina so na je na gansu. Yadda na fuskance su gudun wahala suke yi, sun ɗauka bani da kuɗin mota. Da na nuna musu kuɗina sai nan da nan suka yadda zan bi Baba Muktar don shi ne zai tafi a kwanakin. Muka ci gaba da hira har na shaida musu cewar zan tafi da ƙanwata Kausar, nan ya ce da ni a'a, na dai fara zuwa ni kaɗai tukunna. Ni ma na ce a'a, na fi so na tafi da ƙanwata tun da kakarmu na nan sai mu zauna tare da ita saboda ba mu da kowa a nan. Haka muka tsaye da ranar tafiya, ya ce mu je mu shirya za mu tafi wani satin. Haka muka bi dangin mahaifiyata muka musu sallama, na ce za mu bi wani ɗan uwan babana Accra, za mu je mu ga dangin mahaifinmu. Wasu sun amince wasu ba su amince ba, dama ba amincewar tasu nake nema ba, dan babu wanda yake tsinana mana komai, dan zumuncin yanzu ya zama kamar shuka gyaɗa a bakin kurege. Kawu mai kuɗi yaya ne ga Umma Habiba, babansu ɗaya. Shi ya dage kan cewar ba za mu tafi ba saboda ba a san wanda za mu bi ba, yadda duniyar nan ta lalace ta zama abin tsoro. Sai na je na kira Baba Muktar, ya zo har Gwarzon ya musu bayani. Sun gamsu ya san mahaifinmu, amma dole aka ce sai an haɗa mu da wani babba ya raka mu. Na aka yi shawara, aka yanke cewa Shehu ne zai raka mu, shi kuma shine mai bin Umma Habiba a ɗakin su. Haka muka ɗungumo muka taho tare, ba mu tsaya ko ina ba sai tashar Unguwa Uku da ke Kano. To, abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda Abdulsabur zai sauka a Accra, Ghana. Shin za su tarar da kakar tasu? Za su ga dangin mahaifin nasu? Idan sun gansu, za su yadda su karɓe su? To ko dai ya za ta kasance, ku ci gaba da bibiyata. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.